Gani na a gaban wannan abun, kun san zamani shi ake amfani da shi. Idan kun tuna baya da, idan ana dafa abinci ana amfani da murhu a dafa mana abinci da itace ko, sai aka zo ana amfani da risho, sai daga ƙarshe aka zo ana amfani da gas cooker. To yanzu insha Allahu an samu abin da ya fi gas cooker saurin dafa abinci, kuma ba cutarwa a cikinsa, kuma amfani ne, kuma an tuna zamanin da baya aka yi amfani da shi, kuma aka yi modernizing ɗinsa, aka gyara shi. Kun gan shi nan a gabana. To shine yanzu nake so in ɗan gabatar muku da shi yadda ake amfani da shi wajen dafa abinci. Kun gan shi hakan nan, kun ga marfinsa a sama. To shi wannan marfin, sai in kana so ka fara amfani da shi, ka ajiye wannan marfin a gefe haka. In ka sauke shi haka, to sai ka samu garwashin gawayinka. In ka samu gawayinka, sai ka zuba shi a cikin nan. Nan da kuke gani rami ne haka. To ramin ya kai iya nan zurfi. To idan kun tashi, ya danganta, za ka iya zuba garwashin ka iya nan, za ka iya zuba, za ka iya cika shi, amma ka cika shi full yadda zai hana ka ka ɗaura tukunyarka ta zauna daidai. Idan ka tashi, idan tukunyarka babba ce wadda za ka yi girki da ita, sai ka samu, kinga kamar wannan na farko a rarrabe yake, guda uku ne a rarrabe suke. Kun gan shi wannan, shi za ku fara ɗaurawa a sama idan tukunyarka babba ce wadda za ka yi amfani da ita. Idan ka ɗaura, sai ka ga abincinka ya dahu yadda kake so. Idan kuma tukunyanka ba ta kai girman wannan ba, to akwai wata da ake amfani da ita, kun ganta nan. Wannan da kuke gani ita ne ake amfani da ita saboda tukunyan ba ta kai wadda muke faɗa, wato babbar tukunya ba na wannan. Sai ku yi amfani da wannan, sai ku sa shi haka. Idan kun sa shi, wutan za ta ɗauka daidai, ba ta kai ta mai faɗin ba, ba ta kai wannan ƙarfi ba. To za ta dafa muku abinci daidai da ake so, kamar masu soya ƙwai, irin dai kayan soye-soye. Kun ga idan wuta ta yi ƙarfi zai iya ƙona muku abu. To sai ku yi amfani da wannan, sai ku sa shi, sai ku dafa abu da shi. To da ƙarshe dai, na san za ku tambaye ni cewa to ta ya ake kashe wannan abun? To yadda ake kashe wannan abun shine, kun gan shi wannan, kun gan shi, shine na ƙarshe, shine wanda za ku rufe wannan da shi. Idan kun rufe da shi, to nan kun gan shi ana buɗe shi, ana rufewa. To sai ku rufe shi. Idan kun rufe shi, nan a rufe yake, nan a rufe yake. To nan da minti 3 wutan za ta mutu. Idan kuma kun yi girki sosai, wannan toka ta taru wajen ya ɗan toshe, to za ku iya amfani da wannan gun sai ku ciro shi, za ku ga ya fita, ya ragu sosai yadda ake tunani. Garwashin za ku iya amfani da na gida yanzu. Kusan yanzu akwai gawayi ma mai kyau na zamani wanda ake amfani da shi. Idan na gida za ku yi amfani da shi ya ɗauke ku awa 1 ya ƙare. To wancan sai ku yi awa 3 bai ƙare ba. Muna da gawayin shi ma wanda ake amfani da shi wanda zai ɗauke ki awa 3 fiye da na gida wanda zai ɗauke ku awa 1 gawayin ya ƙare. To wannan shine abin da muke so mu gabatar muku shi yanzu, wanda ya fito a zamanin yanzu. Na gode sosai. Sannan kuma za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya. Za mu ba da lambar waya ta WhatsApp da kuma ta kira don saboda a ji farashinsa, a ji yadda yake, kuma ba shi da tsada sosai. Eh, insha Allahu. Mun gode, mun gode sosai.